Muslim. الحديث 111، حديثي نا 111، عن جابر ابن عبد الله رضي الله عنه قال، an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, man qala hina yasma'u nida, duk wanda ya ji mai kiran sallah ya yi kiran sallah, in ji Annabi, to ya ce, Allahumma rabba hadhihi, ya Ubangiji wannan kira da an kai ta ma cikakkiya, wa salatil qa'ima, da kuma wannan sallar da za a tsaisuwa, da kuma wannan sallar da za a yi yanzu, ati Muhammadan alwasila, ka bai wa Annabi Muhammad alwasila. Alwasila gida ne ƙwara ɗaya wanda ke cikin aljanna Firdausi. To Allah ka bai wa Annabi Muhammad alwasila wal fadila, sannan ka ba shi wal fadila shine falala, wab'athhu, ka tayar da shi maqaman, a bisa ga matsayi, mahmudan, na godadde, allazi wa'adtahu, wannan da kai masa alƙawari. To duk wanda ya wannan addu'a, duk wanda ya wa Annabi sallallahu alaihi wannan addu'a, Annabi ya ce halat lahu shafa'ati yawmal qiyama, cetonsa ya zama halat a gare ni a ranar alƙiyama. Rawal Bukhari, Bukhari da ya rawaito wannan hadisin. الحديث 112، حديث نتريد شابيو، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ya ce, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma, wani mutum makaho ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai mutumin nan makaho ya ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, laisa li qa'idun, lalle ni banda waɗan jagora, ya ni ilal masjidi, wanda zai yi mana jagora zuwa masallaci. Fa as'ala, sai ya roƙi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya roƙi manzon Allah an yurakhisa lahu, akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa rangwame, fa yusalli fi baitihi, akan yi sallah a gida. Farkhasa lahu, sai Annabi ya masa rangwame. Falamma walla, yayin da wannan makahon nan ya juya, da'ahu, Annabi ya kira shi. Faƙala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, hal tasma'un nida'a bis salati, shin kana jin kiran sallah na sallah? Ƙala, sai ya ce na'am, eh. Ƙala, Annabi ya ce masa, fa ajib, to ka amsa, ka karɓa. Rawa Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. الحديث 113، حديثنا 113، حديثي na 113، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ya ce, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, laisa salatu athqala, bai zamo sallah mafi nauyi alal munafiqina, akan munafiqai, min salatul fajri wal isha'i, kamar sallah ta alfijir da kuma sallah ta isha'i, sallar subahi da kuma sallar isha'i. Walau ya'lamuna ma fiha, wallahi da kun san abin da ke cikin sallah ta subahin da kuma sallar isha'i, la atawhuma, da kun taho musu, walau habwan, ko da ko da jan ciki na. Rawal Bukhari Muslim. الحديث 114، حديثي na 114، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، an karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah ƙara masa yadda, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, sawwu sufufakum, ku daidaita sahunku, fa inna taswiyatu sufufi, domin daidaita sahu, min tamamis salah, yana daga cikin cikon sallah, yana daga cikin kammalan sallah. Rawal Bukhari da Muslim. الحديث 115، حديثي na 115.
An Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, qalat, ta ce, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, raka'atan alfajiri, raka'o'i guda biyu kahin sallah ta asuba, khairun min ad-dunya, sun fi duniya alkhairi, wa ma fiha, da abin da ke cikin duniya. Ra Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Alhadith sadisu ashara wal mi'a, hadisi na 116. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ya ce, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, man sama Ramadana, duk wanda ya azumci watan Ramadana, imanan, yana mai imani, wa ihtisaban, yana mai neman lada, gufira lahu, an gafarta masa, ma taqaddama, abin da ya gabata, min zambihi, na zunubansa. Rawal Bukhari, Muslim. الحديث السابع عشر والمئة, hadisi na 117. An Abi Huraira, an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu qala, Allah ƙara masa yadda, ya ce, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ya ce, idza jaa Ramadan, idan Ramadan ya zo, futihat abwabul janna, za a buɗe ƙofofin sama, wa ghulliqat abwabun nar, za a ƙulle ƙofofin wuta, wa suffidat shayatin, za a ɗaɗɗaure shaiɗanu. Rawal Bukhari, Muslim. الحديث الثامن عشر والمئة، ثامن عشر والمئة, hadisi na 118. An Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ƙara masa yadda, qala, Abdullahi ɗan Abbas ya ce, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, idza ra'al hilala, idan kun ga jinjirin wata, qala, ku ce, Allahumma, ya Allah, ahillahu alaina, ka fitan mana da shi, bil amni. Allahumma ahillahu alaina bil amni, ya Allah ka fitan mana da shi watan cikin aminci, wal imani, da imani, was salamati, da salama, wal islami, da musulunci. Sahihun, rawa Tirmizi. الحديث التاسع عشر والمئة, hadisi na 119. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ya ce, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, idza nasiya ahadukum, idan ɗayanku ya manta, fa akala, ya ci, aw shariba, ko ya sha, falyutimma sawmahu, to ya cika azuminsa, fa inna ma, lallai, at'amahu Allah, Allah ya ciyar da shi, saqahu, kuma Allah ya shayar da shi. Rawal Bukhari, Muslim. الحديث العاشر والمئة, hadisi na 120. An Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ƙala, Abdullahi ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, sama yawma Ashura, ya azumci ranar Ashura, wa amara bi siyamihi, kuma yayi umarni da a yi wannan azumin. Rawal Bukhari, Muslim.